Mutum ne yanzu sai a ce wai zai shiga halara ne ake cewa halara. Eh, zai shiga halwa, amma halwa ta halara, don akwai bambanci tsakanin halwa da halara. Halwa ko a ce halwa shine ka je ka shiga ka ɗauka kanka kwana 3 ko 4 ko kuma sati 2 ko 3, ka je ɗaki kana ta ibada, kana ta ibada, wai shikenan wai kai zaka zama bawan Allah. Alhalin ka rasa sallan jam'i, ka rasa sallan juma'a, dukkanin su wajibi ne. Ka bar sallan juma'a wanda manzo Allah ya ce juma'a uku in baka je ba za ka zama munafiki in baka da uzuri. Sai mutum ya bar sallan juma'a ya je ya kunsu a ɗaki ya kulle kansa, wai sai dai a miƙo mar abinci ta windo, sai ya ibada ya fito wai shi ya yi halwa. Ai manzo Allah bai yi haka ba, kuma ka bar abubuwa da yawa. Akwai kuma wani abu wai halara, shi kuma za ka yi tai ne ba adadi sai lokacin da ka ga Allah. Sai mutum ya yi tai ya yi tai wai zai ga Allah. Shi ne ake cewa tarbiya. Wai za a maka tarbiyan ranka, ka je a hana ka abinci, ba za ka ci abinci ba, za ka yi ta zikiri, ga yunwa ga zikiri, ka yi ta sallah, sai dai a leƙo a wando a ga wani hali kake ciki. Idan aka leƙo aka ga kana cikin hayyacinka to da sauranka ba za a buɗe ka ba. In kuma aka leƙo aka ga duk ka fita hayyacinka, sai a tambaye ka waye ne ni? Idan ka ce Zaidu ne, sai ce a, sai a ce da sauranka tukun. Sai idan ya tambaye ka waye ne, ka ce Allah, to ya zama Allah. To kenan yanzu ka yi halara ka ga Allah kenan, komi ya zame maka Allah, wai komi da mutum ya leƙo ka ce Allah ne, to shi kenan idan an yi haka shine wai ka zama me, ka zama ainihin ka kai ƙololuwa a imani. Alhalin yunwa ne ta maka yawa, komai kake ga ya rabe maka biyu, kake ta ganin haske, kana ta ganin haske kawai saboda yunwa ya kake ganin kamar wai Allah ka gani. Kuma wasu munafurci ne wallahi. Na sha faɗa muku, na rayu mun yi karatu da wani a jami'ar Madina, wani ɗan Kano, lokacin yana cikin irin wayannan abubuwa ɗin, ya shiga wannan halwan. Da ya shiga aka kulle shi a ɗaki, ba a bashi abinci, in an leƙo yawa ne a lafiya lau, shi ya ɗauka abun da gaske ne. Duk lokacin da aka leƙo yana cikin hayyacinsa, to sai ga za a kashe shi da yunwa, sai tunanin mafita. Da aka leƙo waye ne, ya ce Allah, ai wannan abu Allah, ga Allah, ya ta faɗan abubuwa kuma ƙarya yake ya sani. Shi kenan aka ce to ya ga Allah, sai aka fidda shi. Ya ce wallahi ƙarya ne aka fidda ni. Allah ya taimake shi ya je karatu a jami'ar Madina. To kaga abun za ka iya ka kafa kanka wani sharaɗi, ka zo ka shiga wata wahala, ba za ka kiyaye wa'annan abubuwan ba, sai ka zo ka shiga wani hali kuma kana ta neman yadda za ka fita. To duka wannan faruɗin shaiɗan ne, mutum ya dinga ƙirƙiro wa kansa bidi'a wanda ba zai iya tsare wannan abun ba. Shaiɗan ba abun da baya sa wa mutane. Mutum zai iya ya sa maka wai ya ce maka ka kai wani matsayin da ba za ka je sallan juma'a ba, ko kuma ba za ka je sallan jam'i ba, shikenan kai ka wuce ka je jam'i, ka wuce ka je juma'a. Akwai wani bawan Allah ko kuma wani waliyi a Kano, anguwar mu ɗaya da shi lokacin muna karatu a Kano, shi ba zuwa juma'a saboda walittakansa. Idan ran juma'a yi amma yana hawa saman beninsa, kullum ana gani wai shi a Ka'aba yake sallah, ai ana gani sai na hawa ɗakin ɗinsa in ana tafiya sallan juma'a. Shikenan wai zai roɗi jama'a ko in kun tafi to shi kuma ya tafi ya yi sallah a Ka'aba. Amma fa lokacin da ake juma'a a Kano, a lokacin la'asar ake yi a Ka'aba, kuma wai shi a lokacin da zai je sallar juma'a, ko da wa zai juma'a? Don ƙarfe 2 ake juma'a a Kurna Asabe. So su kuma abun nan ƙarfe 2 a lokacin ƙarfe 4 ne a Makka, kuma mutum ya ce maka ya tafi sallah. Ko ka zauna ba ruwanka da jami'i, sai dai muridanka ɗalibanka su dinga zuwa suna sallah kawai, amma kai bara ka je ba. Akwai wani shehi a Niger, lokacin muna karatu a Niger a Yamai, sai aka ce mu je mu gaishe shi, mun je interview. Muka je za mu gaishe shi da wasu irin wanda suke da irin aƙidansa. To shi kuma abin da shaidan ya sa masa shine kada ya dinga sallah a sahun gaba, ya koma baya can shi kadai da buzunsa, shi ba liman ba ko ba mamu ba, shi kadai. To ni ban ɗauka abun haka yake ba, sai muka shigo masallaci lokacin an tada sallah, sai muka shiga, sai muka ce to mu yi sallah tukunne mu je mu gaishe shi. Da muka shiga, na shigo masallaci sai yana ta nuna mini cewa wai in shiga nan, ga fa daman sahu inda zan shiga, inda sunna ta tanada. Sai ƙoƙarin kaman zai taso daga inda yake, kaman zai yi magana wai nan zan tsaya, nan tsaya. To ni ban san shehin ba ne, nace ka ji wani tsohon jahili, shi bai san ma yadda tsarin sahu yake. Sai na shiga inda nake ga ya kamata a shiga. Shikenan sanda aka gama sallah, aka idar, muka gaisa da liman, ina shehi yake? Aka ce ai ga can. Sai na ga wannan tsohon ne shine shehi. Shikenan a je a gaishe shi kawai. Dama ta ƙofar kudu na shiga, sai na fita ta arewa kawai. Ni kan na gama ziyara ta. Shikenan ziyarar da ni ban yi ba kenan. To shedan ne yake roɗan jama'a, yayi ta sawa mutane abubuwa daban-daban daban-daban.
To barna ita wato a bayyane take. In dai ka san gaskiya, barna ba za ta maka wahala ba. Wallahi mun rayu da mutane daban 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 daban, ba abun da mu gani. Saboda ni ba a gari ɗaya na rayu ba, na rayu garuruwa da yawa kuma ƙasashe da yawa. Duk wasu bidiyoyi da barna da waye, mun rayu da jama'a, mun ga irin yadda suke yi. Mun ga waɗanda ake cewa Allah a Kano, mun ga waɗanda za su ce ka je ka yi ta saɓon Allah, istighfarin ka me zai ci in ba ka yi saɓon Allah ba. Mun ga wanda za su zo su yi ta zikiri a ƙofan shehi, su yi ta yi suna la ilaha illallah, har su da suna Allah Allah Allah, suna huwa huwa huwa, sai su zo su faɗi suna birgima, mutum ya fita hayyacinsa, wai sai a ɗauko shi a kawo shi gaban shehi, shikenan da shehi ya taɓa shi kawai sai ya zabura, kawai sai ya tashi. Ko kuma a zo ana huwa huwan bai isa ba, sai a kama ambaton shehin, ana ambaton shehin har a faɗi a suma, sai shehin ya taɓa mutum tukuna sannan sai ya miƙe. Duka wani abubuwan muna faɗa ne domin kada mutum ya je ya jefa kansa. Ka tsaya inda Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaye da kai. Ga shi dai nasara wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a ridwanillah. Suka kirkiri wannan abun, kuma shine irin abubuwan da yan bidiya suke kirkira. Allah ta'ala bai shar'anta ba, wai su suna yi don Allah ne. To ai don Allah sai in ya dace da abun da Allah yake so, da abun da Allah ta'ala ya shar'anta. Amma in ba haka ba, shaidan ne yake rudin ka, yayi ta tsara maka abubuwa daban-daban wanda ba za ka kai labari ba, kuma ka zo kai kanka ba za ka iya kiyaye ka'idodin abubuwan da ka kirkiro a kanka ko aka kirkiro maka ba.